To na tara wanda shine na ƙarshe, wa ma uhilla li ghairi bihi, abinda aka yanka aka ambaci sunan wani Allah wajen yanka ne. An ambaci sunan Allah, sunan wani Allah wajen yankan wannan abin haram ne a ci shi. An gane? Shine nau'i na tara. Aw ma zubiha ala nusub, ko kuma abinda aka yanka akan gumaka. An gane? Kaga a nan an dawo kenan wajen nau'in yankan da aka yi ma dabba. Dabbar da aka yanka domin Christmas ko domin bukin wasu addinai kamar addinan ƙasar China da makamantansu, waɗannan dabbobin haram ne. Amma shinkafar da aka dafa don Christmas ko irin kayayyakin da ya sayi irin su apple, irin su lemu da sauransu, duka ka samu ka sha abinka. Amma dabbar da aka yanka don wani Allah, an gane? Don wani Allah, wannan haram ne. Haka ma dabbar da aka yanka ya zan wanda ya yanka ta ba majusi ne, wasan masu bautar wuta, ko yana da wani gumki da yake bauta ma, ko kuma yana da wata mummunar aƙida, yana kiran kai ne musulmi amma yana da wata mummunar aƙida mukaffara, yana bid'a mukaffara. To irin wannan in ya yanka ba a cin yanka ne. An fahimci wannan? Ba a cin yankan waɗannan mutanen. Zai yanka ne ya kira sunan gunki ko ya kira sunan wani abu na daban wanda ba Allah ba. To amma Kirista fa, shi Kirista idan ya yanka ana cin yankan Kirista. Wannan Kirista ne ko kuma Jiyu, Ahlul kitabi kenan ko? Minal Yahudi wan nasara, duka waɗannan ana cin yankansu. Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم.
To Allah madaukakin sarki ya ce a yau an halatta muku, a yau uhilla lakum, na halatta gare ku, a tayyibat, abubuwa abintota waɗanda suke masu daɗi, abu wato waɗanda suke masu tsalki, waɗanda ba khabisat ba, kishiyar khabisat. Yace wa ta'amul lazina utul kitaba, haka ma abincin waɗanda aka baiwa littafi. Abdullahi bin Abbas ya ce ta'amu nan yana nuhin zaba'i, yanke yankensu, dabbobin da ahalul kitabi suka yanka, hillul lakum, halal ne gare ku. Don haka yankan ahalul kitabi halal ne, amma yankan mushrikai ba halal ba ne, masu bautar gumaka ko wani abu. Don haka idan abinci ya zo maka, nama ya zo maka, daga ina yake? Daga London. To ai London ba ƙasar musulmi ba ce ko? Ingila kenan. To ina aka yi yankan wannan abincin? Aka ce to ai wanda ya yanka shi Kirista ne, ya halatta ka ci. Ba sai ka tsaya ka bincika ya ambaci sunan Allah, a'a, ba a wannan binciken, kawai ka ci. Amma idan ya kasance wanda ya yanka atheist ne, domin yanzu akwai atheists da yawa yau ma kamfunfunna ne waɗanda suke na marasa addini, wayanda ba su ma yarda da akwai Allah ba, masu cewa ma yuhlikuna illa dahar, su ‘yan nature ne, ko mina ne is by nature, ba su yarda da Allah ba. Idan irin wannan yanka ba a ci. Don haka malamai suka ce haƙƙi ne ga musulmi a yau ya zan kowace ƙasa ta musulmi tana da wata hukuma wadda ke kula da abintotan da ake ci. Idan aka yi importing, aka shigo da abinci daga ƙasar waje, su buga mai stamp na cewa haza halalun. Wanda duk bai da tambarin halalun an san yana nufin haza haramun kenan. Su buga su ce halal ne. In mayanka ce, domin akwai mayankin ne na ƙasashen Turai waɗanda su babu ruwansu da addini, Mai mayanka wanda ke da gurin babu ruwa ne da addini, kawai zai yi employing mutane, ya ɗauke ku ma'aikata, ku kawo degrees ɗinku da mi da mi, kai kaza ka karanta, kai kaza, a kawo ka haɗa ku a team, a giggina guri, a zo ana yanka. Wata dabba ma ga wutar lantarki ake sa ta ta mutu. Kun ga bai halatta a ci wannan dabbar saboda ba a yanka ta ba. An gane wannan? Haram ne a ci irin wannan dabbar. Sai zan ku sanya aka yi yankan, kuma wane ne ya yi yankan. Idan ba majuse suka sa ya yanka, bai halatta a ci. Idan Krista ya yankan, ku je ku ci. Idan Nasara ya yankan, abin nan ba Yahude, ku je ku ci. Amma idan atheist ya yanka, wanda bai da addini, bai ma yarda da akwai Allah ba, kawai daga duniya sai Kaduna ne, shi bai san akwai Allah ba, kawai komai ya faru ne by coincidence, by nature. Jikokin su Charles Darwin, jikokin su Erasmus Darwin, jikokin su Alfred Russel Wallace. So idan ire-iren waɗannan ne, kwai fakin ɗin wannan abincin gefe, bai halatta a ci. An fahimci wannan? Don haka sai an kula dole, sai an kula dole da abin da ake ci, uwa musulmi, ina ya fito. Sa'annan abintotan da ake sa ma kitse, akwai biskit wanda za ka ga yana da maski, ko babu shi? So idan ka duba za ka ga an rubuta cikin ingredients, an ce na kunshe da fat, animals fat. Da kaga an rubuta animals fat, to wannan daga dabba, kitsen dabba ne. Yanzu tambayoyin da za su faɗuwa kanka su ne: shin kitsen nan na wace dabba ne? Idan na alade ne, ka san hukunci. In na kare ne, ka san hukunci. In kitsen jaki ne, ka san hukunci. In kitsen biri ne, ka san hukunci. Ko ka san wace dabba ce. To yanzu ka san cewa a'a, wannan kitsen sanu ne, kitsen shanuwa ne, beef. An gane? To waye yankan kuma? Ya kamata ka kula da kamfanin, ina aka yi yankan. In Ahlul kitabi ya yanka, billahi alhamdu. Idan ba majuse ya yanka, ba ni ci. Idan atheist ya yanka, a ba ni ci. An fahimta? Sai ka san wane ne yankan. Kun ga akwai aiki kenan. An gane wannan? Akwai aiki mai yawa. Don ba musulunci bai son yawan bincike. Da sai ka kai ga cewa to in ma shanuwa ce, mi ta ci? Yana yiwa jallala ce, an ba ta blood meal ta ci, ta zama jallala da makamantansu. So ya kamata ya zamanto a kiyaye da irin wannan. Su dai Ahlul kitabi abincinsu halal ne gare mu. Yanka in na musulmi ne halal ne, in na Yahudawa ne halal ne, in na Nasara ne halal ne, ma dama dai dabbar nan da aka yanka ya halatta a ci namanta. Ina fatar an fahimta. Domin ku muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 5504. Sannan hadisin ne yana a littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 2527. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci yankan wata mata wadda take Bayahudiya. Wannan Bayahudiyar ta yanku akuya da ta kawo ma Annabi a Khaibar, a garin Khaibar ta kawo ma Annabi. Annabi ya karɓi wannan naman ya ci. An fahimci wannan? Tunda ya san Bayahudiya ce. Kun ga da Annabi ya karɓa, ci kawai yayi, bai yi musu ba. Annabi na karɓa, me yayi? Ci yayi. Kuma wannan dukkanin malaman musulunci sun ittifaki akan halaccin nama yanka na Yahudawa da kuma yanka na Nasara.
To ashe ma ta sa guba cikin naman nan. Wani sahabi na ɗaukar naman yana kai ga bakin shi ya tamna, saboda kaifin guban sai ya faɗi nan take ya mutu. Shi ko annabi ya ɗauki naman ya kai ga baki, sai nama ya ji tsoron kada annabi ya ci shi. Kun san annabi ya kai inda duk ku ba ku tunani, wallahi. Annabi ya wuce duk inda muke tunani. Mu ne mutane muke ɗaukar annabi a wasa, amma wallahi annabi yana da wani matsayi wanda ya wuce inda kuke tunani. Annabi ya taka dutse, dutse ya ji annabi ne fake bisa gare ni, saboda girma da matsayin annabi dutse ya kama girgiza ko? Yaushe ne nake baku misali dabbar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ɗan saƙo, zaki ya je ya kama ɗan saƙon nan ya fatattaka shi. Safina ake kiran wannan mutumin, sahabin annabi ne, maulan nabi sallallahu alaihi wasallam ne, ‘yantaccen bawan annabi ne. Safina ya dibi zaki ya ce, ya kai zaki, ni faɗan aikin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Zaki na jin wannan ɗan aikin annabi ne, sai jikin zaki ya ɗaura, sai zufa. Nan take zaki ya girgiza kai, sai ya fara karkaɗa bindi yana zo in gwada maka hanya in dai kai ɗan aikin annabi Muhammad ne. Duwatsu sallama suke ma annabi ko? Ya Rasulallah, ya Rasulallah, kuma gashi ana ji. Annabi ya ɗibi tsakuwa ga hannun shi yana jimƙe tsakuwa, ta ji cewa tana cikin hannun annabi Muhammad, sai tsakuwa ta fara tasbihi, ta kama subhanallah, subhanallah, subhanallah. Don haka annabi ya wuce duk inda kai kake tunani. Babu wata halitta bisa doron ƙasa ko a cikin sararin samaniya ko a cikin sammai har zuwa sama ta bakwai daga cikin bayan Allah babu wanda ya kai daraja annabi Muhammad. Lokacin mi'raji ma sai da annabi ya kai inda mala'ika Jibril ya ci burki ko? Duk da yake hadisin da'ifi ne. Mala'ika Jibril burki ya ce bai iya wuce wannan gurin. Ba wata halittar Allah wadda ta isa ta tsallake wannan wurin in ba annabi Muhammad ba. Da haka wannan matar tana ba annabi nama, annabi na ɗauka ya ci nama, ya ga cewa ya yi munafurci in bai faɗa ma annabi gaskiya ba. Sai ga nama na magana yana faɗin, ya Rasulallah, ka dakata, ka dakata, fiye sammun cikina akwai guba ya Rasulallah. Annabi ya ce a kira masu naman nan, aka tattarkato su. Annabi ya tambaye su, ya yi bincike su, sai gashi wata mata ita ce ke da naman nan. Ta ce, in dai kai manzon Allah ne, niyyata in ka ci ba ka mutuwa, in kuma kai ba manzon Allah ba ne, ƙarya ce kake muna, in ka ci ka mutu mu huta. Annabi ya ci naman gaban idon kowa kuma bai mishi komi ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya ci yankan Ahlul kitabi ko? Duk tsalkinka, duk iya addininka, baka cewa kafi annabi iya addini. To haka ma in an zo wajen yankan, sunan Allah ake ambato. Sai da shi Ahlul kitabi yana ambaton sunan Allah, kun ga ba su ambaton sunan Allah. To yan musulmi ya zo wajen yanka zai ambaci sunan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an harar dama, abinda duk ya zubar da jini, ya kwararar da jini, wa zikra rasmullahi alaihi, kuma aka ambaci sunan Allah a kai ne, annabi ya ce fakul, ya ce to ka ci wannan naman inda an yanka a ambaci sunan Allah, jini ya fito, ya ce to fakul, ka ci wannan naman. Yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannaf, hadisi na 2356. In za a yankan nan kuma malamai su yi ijma'i ga inda ake yanka nan. Wuya ake yanka, a yanke jiyojin wuya da kuma jijiya wadda take ɗauke da iska. An gane? Kaga za a yanke wannan esophagus ko? Sannan sai a yanke wannan jijiya wadda take ɗauke da iska, ita trachea suke kiranta ko trachea ko menene? Ina yan biology suke? Sun fi kowa sani, yan anatomy. To wannan jijiyar ita ake yankewa. In jini ya gwarara shi kenan ba laifi.
Imamu Shafi'i ya ce kai shi fa yana ganin ko ta bayan kai aka yanka in dai dabba ta mutu yayi. Yana cikin Aljami li ahkamil Qur'ani na Imam al-Qurtubi. Aljami li ahkamil Qur'an. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta kyautatawa cikin komai. Akwai kyautatawa ka yanke dabba ta bayan kai. Don haka ga inda ake yanka nan, ga wuya na ake yanka. Ina fatar an fahimci wannan. Ga wuya ake yanka ba ainihin ta bayan kai ba. Sa'annan wajen yankan yuƙa ko wace iri ce ya halatta, ma dama dai ba daga abubuwa biyu aka yi wannan yuƙar ba. Na farko akwai ƙashi, ba a amfani da yuƙa ta ƙashi. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka yi mishi tambaya, ana iya yanka da haƙori, a samu wani haƙori mai kaifi ko a kaifa mai a yi amfani da ta ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shi haƙori ƙashi ne, ba a yanka da ƙashi. Ina fata an fahimta. Ita kuma shi kuma abin nan a kaifa ya ce ai yuƙa ce ta Habashawa, mutanen da ba masu addini ba, wasu baƙaƙen fata ne maguzawa, ya ce yuƙarsu ce, don haka ba a amfani da shi. Dole ne dai yuƙa a yi amfani da ta wani abu wanda ba a kaifa ba ko ba haƙori ba. Bi ma'ana ba a amfani da ƙashi, a ɗaɗa ƙashi ya kaifi a yanka da shi, ba a yi. An gane? Ga yuƙa nan ta ƙarfe ko reza ce, wannan reza ga ta nan inda tana yanka ya halatta. Sannan wani abu da ake kula da shi ya zama mai kaifi ce, mai sauƙaƙawa ce ga dabba, ba mai wahalarwa ga dabba ba. Don haka dole a ɗaɗa yuƙan nan ta yadda za a sauƙaƙa mata mutuwa. Idan kana ta gyagira haka, kana ta gyagira, kana ta yi, kana ta yi, yuƙa ba kaifi, kaga za ka wahal da ita. In kai haka ranar tashin kiyama za ka yi shari'a da Allah. An gane wannan? Idan kuma aka zo wajen yanka, ka jiya da kunnen ka musulmi ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ba a cin wannan naman. In ko musulmi ya yanka ya mance bai ambaci sunan Allah ba fa, to kai mai ci sai ka ambaci sunan Allah, shikenan yayi. Yanzu kamar wurin masu yankan kaji, kaga ai yadda ake yi ko? Allah suke ambato? Anya, to ban dai ce ba su yi ba, amma dai biri ya kama da mutum. Kana gani da aka kama kaza ta fi bakwai ka gaɗi an fer an. To in ka tashi sayan naman kaza kawai sai ka ce bismillah ka ci, shikenan. Dama dai shari'a ce in za ka ci abinci ka ci da sunan Allah ko? Shikenan ya wadatar maka. In ko wannan da yankan kasancewa ba Ahlul kitabi ba ne, ba krista ba ne, ba kuma jiyu ba ne, ba musulmi ba ne, to ko sunan wa ko ya ambaci sunan Allah, in ya haddace Qur'ani, ya sabke Qur'ani wajen yankan dabban nan, wannan dabbar bata halatta ba. Ina fatar an fahimta. So akwai hukunce-hukunce masu yawa, amma saboda mu taƙaita. An fahimta? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo hukunci na ƙarshe. Shi kuma dukkanin waɗannan dabbobin da aka ambata aka ce haram ce waccan dabbar, sai aka ce wanda lalura ta kama fa yana cikin hali na yunwa, famani tsura ghaira bagin wala adin, wanda lalura ta kama yana cikin yanayi na yunwa, shi dai bai tsallake iyaka ba, to fala isma alaihi, babu laifi gare shi, zai iya cin waɗannan namomin da aka haramta. Malamai suka ce in ban da giya, ita giya ba ta da lalura, ko lalura ta kama ka ba za ka sha giya ba. In dai lalura ce ta yunwa ba za ka sha giya ba. An gane? Da akwai lokaci da sai in faɗaɗa bayanin malamai ku ji abin da suka ambata. Akwai abubuwan da ba su da lalura cikin musulunci, Kamar zina, babu lalura ta zina. Ka ce wai shawa ta kama ka, ta yi ma yawa, ta yi ma ƙarfi, sai ka je ka yi zina, babu wannan. Wasu malamai suna ganin kai ko tilasta ka aka yi ka yi zina, sai dai a kashe ka. Amma in an tilasta ka an ce faɗi ka yi magumki sujuda, jaza, ya halatta faɗi ka yi sujuda, sai ka tashi lafiya lau. Suka ce eh, an tilasta ka zagi annabi ma zaga shi, annabi da kai ne shi ya ce ka zaga. An gane wannan? Ka samu tafsirai ga sunan manya-manyan tafsirai, daidai tafsirin aya ta 106 a suratul Nahl, za ka ga wannan. To akwai ƙa'ida dama, ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalurori suna halatta abubuwan da aka haramta. Sai dai wannan ƙa'idar ba haka take sake ba. Ita ma kanta malamai suna da buƙatar su tsaya su yi maka tafsirinta, su fassara maka me take nufi. Me ake nufi da lalura? Wani bai ma san abin da ake kira lalura ba. Wani ya tambaye ni, malam, ni ne ina da lalura, ina zaune gidan haya, ina cikin lalura, malam, kuɗi na ba su isa in biya kuɗin hayan nan, shi ya halatta in ciwo bashin riba in haɗa in biya? Ni ce bai halatta ba. Ce to ai malam lalura ce. Ni ce a wannan ba lalura ba ce ga addini. Nawa ne kuɗin hayar gidan naka? Ya ce 350. Nawa gare ka? Ya ce 200. Ni ce 200 suna kama ma ƙaramin gida? Ya ce eh. Ni ce baka da lalura. An gane wannan? Malamai suka ce idza turra ila akali ta'amil muharram, idan mutum ya buƙatu ya larurantu ga can abinci wanda an ka haramta, to fa innahu yahillu, wannan abincin yana halatta lahu gare shi. Wannan ko domin a kiyaye da rayuwar ɗan adam. Kiyaye rayuwar ɗan adam tana cikin lalurori na musulunci. Sannan wa mata zalati darura, duk lokacin da wannan lalurar ta wuce, irtafa'at hazihi rukhsatu, wannan rukhsa, wannan rangwamen ya wuce. Yana cin motsai saboda lalura ko yana tsakaci, sai ɗaya ga an kawo mai agaji. Ila nama ne yake ci, nama alade ne yake ci saboda lalura, ya ga zai mutu, ya ɗibi tsoka ɗaya ya zuba cikin baki yana tamna, ya ɗauki ta biyu yana tamna haka, sai ga wani ya shi wani ai ga abinci, sai aka kawo mai kunu. Mun san koko ko? To shi kenan yanzu wannan ma da yake cikin bakin shi ya fitar da shi ya sha kunu. Kai da ce a'a, to ai kunun nan ma wallahi yayi yami. Gashi yana cin nama ya sa yaji da komi yana jin daɗi, har naman ya fara kai ga ƙiyar kai ne yana jin. An fahimta ba a haka nan. Lalura ta wuce, samun kunun nan abincin halal ya kore wa ga lalura. Shikenan yanzu babu wannan labari. Ina fata an fahimta. Sannan idan kana jin yunwa ka ji kamar za ka mutu, malamai suka ce ba ma ya halatta ba, ya wajaba. Ya wajaba sai ka ci abincin nan. In motsa na, in nama alade na, in naman kare ne, ya wajaba sai ka ci shi. To idan ka zo kana ci wannan naman kuma sai ka ji ka dan samu dan ƙarfi ƙarfi, yanzu kana iya rayuwa. To kada ka yi zaune ka ce sai ka buɗe ciki ka ci ka ƙoshi ka gyasa. Da ka ji ka fara samun ƙarfi, yunwar da ke kisa ta tafi, to ka daina, sai ka zubar da wannan. Wasu malamai suka ce kana iya guzuri ka riƙe don in an je gaba kuma an sake samun irin yunwar ka fitar ka ci. In ko Allah ya sa aka je gaba aka cimma abinci, to sai ka zubar da wannan ka ci wannan abincin na halal. Wanda ko duk ya zauna da yunwa da ƙishirwa har ya mutu, malamai suka ce ya kashe kai ne. Muna da hukunce-hukunce ga Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a littafin Fatawal Kubra, juz'in farko, shafi na 389. Sa'annan ga Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin Al-Mughni, juz'i na 9, shafi na 415. Ga shi a cikin Mawsu'atul Fiqhiyya. Sa'annan ga Imam al-Qarafi A cikin littafin Al-Furuq, juz'i na 4, shafi na 183, dukkaninsu suna ba da fatawa cewa wanda ya bari yunwa ta kashe shi, ga motsa ya ƙici har ya kai ga ya mutu, to idan ya mutu ya yi mutuwar motsa shi ma, bi ma'ana wuta zai shiga, domin yana da hukuncin wanda ya kashe kai ne. Zai tashi ranar tashin kiyama, wanda ya sa yuƙa ya soka ma ciki ne ya tashi cikin wuta yana ta soka ma ciki ne yuƙa ko? Wanda ya sha guba zai tashi yana ta kwankwaɗa guba cikin wuta. To shi irin wannan zai tashi yunwa na ta kashe shi tana sake maishe shi cikin wuta, haka zai yi ta yi. Ashe ko cikin 'yan wuta akwai 'yan yunwa kenan. Ibn Qudama ya ce su ila Ahmad, an tambayi Imam Ahmad irin wannan tambayar. Fa zakara qawla Masruq, sai ya ambaci zancen magabaci ne wanda ake kira Masruq. Man turra falam ya'kul, wanda duk yalla lorantu ya kici, walam yashrab ya kisha, famata ya mutu, da kalan nara, to ya ma shiga wuta wannan mutumin. Haka ma mai azumi, wata rana na tare da annabi, masu azumi suna ta azumi suna ta azumi, kan hanya ana a hali na tafiya. Annabi ya ga an wahala, ya ce kowa ya aji azumi. Wasu suka ƙi ajiyewa, annabi ya ce a bashi shantaliyar ruwa. Ya tashi tsakiyar mutane aka yi shela, kowa ya miƙe. Annabi ya kafa ruwa ya sha. Wasu suka ce to mun yi imani annabi ne? Suka ce to wallahi tunda annabi ya sha mu ma bari mu sha. Sai wasu suka ce kai, annabi fa ɗan aljanna ne, don haka kada ku biye ma annabi, wallahi shi ko mina ne nashi lafiya lau, ba mu aji azumi. Suka ƙi ajiyewa. Annabi ya ce bai cikin ɗa'ar Allah yin azumi a hali na tafiya, bi ma'ana tafiya wadda yake akwai wahala cikin ta, to ba ɗa'ar Allah ba ce, ba wata hikima ce kai ma Allah ba na ka ƙi aji azumi. Suka ƙi ajiyewa. Can a jima sai annabi ya ga wasu mutane kwakwanta ana ta musu fita, ana ta fita. Ya ce waɗancan fa? Aka ce ya Rasulallahi masu azumi ne, su ne ga su can sun faɗi sun sussuma. Annabi ya ce ba masu azumi ne ba ne, ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat, masu saɓon Allah ne, masu saɓon Allah ne. Ya ce waɗancan masu saɓon Allah ne. Don haka kana azumi kaga za ka mutu, ka tabbatar da cewa babu gaba ba baya, ɗan uwa in ga ɗan koshi na ruwa nan kwankwada ka sha kawai, ba sai hali na tafiya ba. Ko da ko kana cikin ɗakin matarka ne, inda ka tabbatar da cewa lamari ya kurkura yanzu fa ana batun tafiya ne. An fahimci wannan? To akwai dai hukunce-hukunce masu yawa kan wannan, wanda dole sai an koma makaranta. In na ce zan tsaya in yi karatu tiriyan tiriyan ɗai ɗai ɗai, ban sa ran gama wannan ayar ba. An gane? Don haka dai a taƙaice waɗannan su ne abubuwan da ayar ta ƙunsa. Sauran bayani kuma ana iya a yi tambaya ga malamai. Sannan mafi kyau shine a koma makaranta kuma a ƙara karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.